Daga masu maka hasada, to kai za ka ɓata lokacinka gaban za, kuma ba za ka yi taɓa rabuwa da masu maka hasada ba. Za ka shiga cikin damuwa, ƙoƙarin kare kanka, ƙoƙarin fahimtar da su, ƙoƙarin kautar da kanka daga gare su, to za ka ɓata lokacinka gaban za. Ka hita batunsu, wannan cutar ita za ta zama towa ajalinsu. Kamar yadda Ibn Sirin yake cewa, ban taɓa ganin mutunan da shi ke cuta ba, amma kullum kamar shi ake cuta, kamar mai hasada. Shi ke cuta, amma in ka gansa, in ka dube shi, za ka ga kamar shi ake cuta. Wannan shi ne haɗarin yin hasada. Shi yasa Bakar bin Abdullah ya kawo labarin, ina ji cikin ya bado labarin wani sarki ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yana da fadawa ƙasansa. Wannan sarki a duk lokacin da ya hito, akwai wani daga cikin masu zakowa majalisin sarki. Idan sarki ya hito, sai yana ma sarki kirari, yana cewa, duk mai kyautata maka kyautata masa, mai yi maka keta da hasada bar shi, hasadarsa da kesarta za su kashe shi. Ko da yaushe sarki ya hito, wannan mutumin yana yawan maimaita wannan magana. Yanzu akwai wani bafade, yanzu sarki na jin daɗin wannan abin da wannan bawan Allah ke masa. Ka san shi mai hasada, da ya ganka da wani kukan samun fahimtar juna, kakan cin moriyarsa, shi ma yakan cin moriyarka, to zai ƙoƙari ya ga ya farraka ko ya sanya wani abu da zai kawo fitina a cikin al'umma. Wannan bafadan sai ya fara hasadar wannan bawan Allah. Ga su su zamne, amma sarki na fara matso wannan bawan Allah kusa gare shi, sai ya fara mishi hasada. Yanzu an tashi daga fada, sai wannan bafadan ya je gidan wannan bawan Allah, yake cewa, tun da muke da kai baka taba kawo mini ziyara ba, ban san gidanka ba, san gidana ba, da Allah ka zo gidana, na shirya abinci don mu samu fahimtar juna, ƴan uwantakan mu ta dore. Makircin mai hasada kenan. Yanzu da yake sai ya shirya abinci, aka ci abinci. Yanzu sai da aka ƙara cin abinci, sai yake ce masa, na manta ban faɗa ma ba, mun yi kuskure da wannan abincin da muka ci, da bayan mun fito daga fada ne muka ci shi. Wannan bawan Allah sai ce, saboda me? Yake cewa, ai sarki baya son warin tafarnuwa, kuma ga wannan abincin an samu shi tafarnuwa, don haka ka kiyaye, kada ka zo ka matso kusan sarki. Wannan bawan Allah suka watse suka tai. Yanzu sai ya gaggauta ya zo kuma fadar sarki, ya iska sarki, ya sallama da sarki gida, yake cewa, ya shugabana, wane da kake gani, ba dan da ka ce na shiga tsakaninku ba, da na ce yana faɗin munanan kalamai a kanka. Sarki yake cewa, wani irin munanan kalamai? Yake cewa ko da yaushe yakan zuwa cikin al'umma yana cewa bakin sarki wari shi ke yi, sarki na warin baki. Sarki ya ce, haka ne? Sarki yake cewa, na san akwai hasada, akwai ƙiyayya wani bisa tsakaninku. Yake cewa, ya shugabana, na yi hakan ne don ka bincika, ba na ci ga gaskanta abin da nake cewa ba. Saboda shi mutumin da yake da makirci yana kulle da hanyoyi daban-daban zai zo da wannan makircin nasa. Sarki ya ce, shi mun na bincika in shi. Yanzu dama shi wancan mutumin ya zo fada, sarki na hitowa, sai ya tashi ya saba kirarin da yake yi, yake cewa, mai kyautata maka kyautata masa, mai maka hasada da mugunta bar shi, muguntarsa za ta yi sanadiyar mutuwarsa. Sai sarki ya ga yana yin baya-baya da gare shi. Ƙarshen da sai sarki ya kira shi, ya ce ya matso kusan shi. Sarki na magana, sai ya sa wani sashe na tufafin shi yana liƙe bakin shi da hancin shi. Yanzu a tsammanin sarki, sarki bai so ya ji shi wannan bawan Allah bai so ya ji bi ma'ana warin bakin sarki. Sarki na zaton cewa hancin shi ne yake liƙewa saboda sarki na magana. Shi kuma gudun da yake yi, tafarnuwar da aka ce sarki bai so ya ji, shi ne yake liƙe bakin shi yana magana ka sarki ya ji. Ina sarki sai ji kamar ya kama da wuta.
Ya guzunduma, ya hasala masu sarauta. Ta sai sarki ya shiga cikin gida, ya rubuto wasiƙa, ya rubuto takarda, ya ce ashe da shi wajen mai gari, yana da wakilai da ya sanya cikin garuruwa daban-daban. Ya ce ya je can, alhali cikin wannan takarda ya rubuta cewa idan ya je wannan garin, wannan sarkin wannan gari, wazirin sarki da ke wannan gari, shi kama wannan bawan Allah, shi bulale shi, shi azabtar da shi, ƙarshen ta ma ya kashe shi, ya sassare shi, ya azo shi, ya kawo fadawa su kame shi. Ya rubuta ya ba wannan bawan Allah, ya ce ya je wannan garin, ya je kai. To su waɗannan fadawa, kamar da Bakar ya kawo, sarki ya saba a al'adarsa in zai yin alkhairi bai ba da alkhairi hannu da hannu, sai dai shi rubuta ya ce a je wuri kaza a je amsu. Aka ba wannan bawan Allah takarda, ya kama hanya zai tafiya. Wannan bawan Allah da ya kurni da wannan makircin kuma sai ya sake tafasa, yake cewa duk wannan makircin da na kulla, yanzu har sarki kyauta zai masa. Wannan bawan Allah ya kama hanya zai tafiya inda sarki ya tura sa, sai wannan bafadan ya rugo ya tarbe shi sama hanya, yake cewa shin ka taba zuwa garin da sarki ya tura ka ne? Yace bai taba zuwa ba. Yace to kawo takarda in je in kai, duk abin da aka samu insha Allah, duk abin da aka faɗi zan zo in kawo maka, duk abin da kai sai ka zo wurin sarki kai sarki bayani. Wannan bawan Allah ya ɗauki takarda ya ba da, wannan bafadan sai ya tayi domin kai wannan wasiƙa. Shina zuwa ya kai ma wannan wazirin sarki, yana karantawa sai ga abin da ke cikin takardar, cewa wannan bafadan nawa ya yi ta'anniti gare ni, don haka ka kama shi, ka bulale shi, ka azabtar da shi, sannan ka yanka shi, ka sassare shi, ka turo shi cikin buhu a kamini. Wannan bawan Allah shi na jiran a kawo kyauta, sai ga ana fitowa da bulala za a azabtar da shi. Ya ga an rirriƙe shi, an cikuye shi, zai sha kashi, sai fara subhanallah, ni ke faruwa? Yake cewa da ya ga dai abin da ya daga sani, sai cewa wallahi wannan takarda ba shi aka ba ba, kawo ta ne yayi, san amso ta ne, ba tashi bace ba. Wazirin sarki ce ina hujja, ina dalili? Mu abin da sarki ya rubuta dole sai mun tabbatar da shi. Wannan bawa Allah aka azabtar da shi, ƙarshen ta aka kashe shi, aka kulle shi, aka zo da shi da gawarsa fada sarki. Safiya na yi, sarki na fitowa fada, sai ga wannan bawan Allah da ya saba wannan kirari ya tashi. Sarki na fitowa yake cewa mai kyautata maka kyautata masa, mai maka makirci da hasada bar shi, hasadarsa za ta yi sanadiyar mutuwarsa. Sarki ya yi mamaki, a'a, kaka aka haka, kai da aka rubuta wasiƙa a kashe ka, kuma yanzu gashi. Sarki sai ya sha shi, yake cewa kai, ina wasiƙar da na baka? Sai yake cewa ai bayan na ta yi bafadan kawa ya zo ya ce in bashi wannan takardar, shine ya san hanya, shine ya san wuri domin ya kai wannan takarda. Aka bashi. Yake cewa to na ji labarin cewa kana yawo cikin gari kana cewa baki na wari suke yi. Ya ce wallahi yau yanzu ne ya taɓa jin wannan magana, shi tun da shike bai taɓa wannan magana ba. Yake cewa to ya aka yi jiya ina magana kuma kana liƙe bakinka, ba ka son ka matso ni, kuma kana liƙe hancinka? Yake cewa wallahi ba fadan ka wane ne ya ce mini ba ka son warin tafarnuwa, kuma shi ya kai ni gidan shi ya bani abinci mai tafarnuwa, yake cewa ba ka son warin tafarnuwa, saboda illar wannan warin, kada ka ji warin tafarnuwa, shi nake liƙe hancina, nake liƙe bakina, saboda kakka ji warin tafarnuwa daga bakina. Sarki ya ce to ai shi ya zo ya ce mini kuma ka ce kana yawo cikin gari kana cewa bakina wari suke yi. Sarki yake cewa lalle akwai abun mamaki. Yake cewa mu je fada. Aka koma fada, sai yake cewa wane, tashi maimaita abin da ka saba faɗi. Wannan bawa Allah ya take cewa mai maka alkhairi i masa, mai maka mugunta da makirci da hasada kada ka mayar da martani akan sabbar shi, hasada shi da makirci su za su zamanto sanadiyar ajalinsa. Kaga wannan shine malamai suke cewa duk wani mai yin hasada, duk wani mai yin keta, duk wani mai yin ta'anniti hasadan, sai ka samu masu maka hasada. Wa tafihul miskin, wanda yake ba a san shi ba, ba kowa ba, almiskin ghairu muhasadin, shi dai ne ba za a mishi hasada ba. Don haka mutum ba zai bata lokacinsa ba ga masu yi masa hasada. Ƙarshe yadda za ka yi Ka kare kanka daga hasada shine ka rinka gode ma Allah. Duk ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka, ka gode masa, ka rinka gode ma Allah madaukakin sarki. In Allah ya fifita wani akan ka, ka rinka godiya ga Allah, kuma ka rinka masa addu'a da fatan alkhairi kan wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya basa. Ka san da cewa Allah shine ke bayarwa. In ɗaukaka ce, Allah shi ke bayarwa. In wani daraja ce da wani ya samu, Allah shi ke bayarwa. Musamman wannan darasi ne mai girma, kamar da na yi bayani. Wata ran insha Allah za mu shirya.